Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanku da wannan lokaci da kasancewa a cikin wannan sabon bidiyo. Kamar dai yadda kuka sani, a kowane lokaci idan dama ta zo da ake samun kuɗi da ita, muna kawo muku ita a wannan gida. So idan ba ku manta ba, kwanan baya mun yi muku bidiyo akan wannan sabuwar exchanger wadda ta fito kwanan nan, ana samun kuɗi da wannan exchanger. Ɗan uwa, idan baka buɗe ta ba, ka je a description na wannan bidiyo za ka ga link, ka yi ƙoƙari ka buɗe, ka rijista, ka yi KYC. KYC ɗin su bai da wahala, kana yin KYC kuma nan take za su karɓa, za su yi approving. So idan har ka ɗaure naka ka invite ɗan uwa, duk mutum ɗaya ka yi invite ya yi KYC, wato level 1, suna baka Pepe, wato coins na Pepe 38,888. Sannan suna biyan level 2, wato da suna biyan level 2 guda 8,888. So ana samun kuɗi da ita wannan exchanger sosai ɗan uwa. Idan baka buɗe ba, ka yi ƙoƙari ka je ka buɗe. Idan har kai KYC, wanda kai invite ya KYC tsawon 24 hours, za su baka wannan Pepe kamar dai yadda kuke gani. So ga link na ɗan uwa, idan ka taɓa link ɗin zai wuce da kai ne a browser inda za ka registration. So kasancewar mu already muna da register da wannan site, kun ga zai buɗe mana fuskar wannan website kamar dai yadda kuke gani, gashi. So idan muka duba abin da muke da shi, kun ga muna da, wato muna da 0.6 na USDT, 0.61 abin, wato farashin da yake buga mana kenan, abin da muke da shi na shi wannan Pepe. So idan har yanzu muna a cikin wato website ne, so idan kana so ka yi amfani da application ɗinsu, sai ka yi downloading na application ɗinsu. So kasancewar ni ma already da application ne nake using, kaga sai ka yi je a Play Store ka ɗauko application nasu. Gashi kamar yadda kuke gani, wannan shine application ɗinsu. Wannan exchanger ce ɗan uwa, ka yi ƙoƙari ka buɗe ta, ana samun kuɗi sosai saboda sabuwar exchanger ce. Gashi nan kuka duba, wannan shine application ɗinsu. Ga abin da muke da shi ne akan balance ɗinmu, 0.6 0.6 na 1 na USDT kamar yadda kuke gani, gashi nan. Kun gani, wato muna da 50,000 na wannan Pepe, gashi nan, shi ne yake buga mana farashin 0.61 na USDT. So idan har ka yi registration ka, wato idan har ka bi link ka register, so ɗan uwa sai ka zo ka yi KYC a nan wajen. So idan ka taɓa shi, idan kuka duba ga KYC ɗinmu na yana, wato verify ɗinmu ya nuna KYC, sun karɓi KYC ɗinmu ba tare da ɓata lokaci ba. Idan har ka registration, so wajen KYC ana buƙatar za ka sanya wato NIN ɗinka da kuma za ka yi selfie, nan take za ka ga sun karɓa, sun yi approving naka. Idan ka yi kammala KYC, sai ka zo wajen ɓangaren invite ɗin nan, sai ka ɗauki link naka, za ka ga link ɗinka, ka ɗauka domin ka yi share wa mutane ka. Duk wanda ya registration ya yi KYC, za ka samu wannan Pepe da suke bayarwa. Wannan shine takaitaccen bayani akan wannan bidiyo, da fatan bidiyon nan zai amfane mu. Mu haɗu a lokaci na gaba.